أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, kamar yadda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa ta shirya, wanda mun sani kwanuka ne da suka zagayo na tunawa da shugabar mata, wato As-Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Wanda zai gabatar mana da wannan shiri din shine Hujjatul Islam wal Muslimin Ashak Abdullahi Hassan. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To malam, muna muku barka da iso.
Shukran.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda ku gani, Allah ta'ala ya ba malam dama halarta wannan fili domin ci gaba da shi wannan bahasi. Muna fatan za ku biyo mu. Malam, mun dawo zuwa gare ku. Akar makalla, dangane da shi wannan shiri ko kuma wannan manasaba, mun san kwanuka ne waɗanda idan sun zagayo dukkan masoya na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tsayawa ko kuma suna keɓance wasu kwanuka waɗanda a cikin suke ambaton wasu yanayuka, wato wani irin damuwa da kuma baƙin ciki da ita ɗiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato a Sayyida Fatima kenan, dangane da yanayin ta samu kanta bayan rasuwar mahaifinta. Saboda haka akramakallah, ko akwai abin da kuka shigo mana da shi domin al'umma masoya manzo sallallahu alaihi wasallam su ji irin wani irin yanayi ne ta samu kanta, duk da manzo ya ce a sota a kuma karrama ta da sauran dai wasiyoyi da manzo ya yi dangane da ita, amma duk da haka wal iyazu billah sai ya zama kamar saɓanin abin da shi manzo ya faɗi kenan. Kamar cewa misali ya ce a cutar da ita, a ƙwace mata kaza da sauran da ya haƙoƙanta na wanda manzo da ma tun yana raye ya tabbatar mata da shi, amma sai zama an yi abin da ba shi ba ne. To wani tunatarwa za a yi mana da dukkan sauran masoya manzo sallallahu alaihi wasallam domin tuna da su waɗannan iyalai nasa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. السلام عليك يا بنت رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. أعظم الله أجورك يا صاحب الزمان بمصابك بأمك الزهراء أم الأئمة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. أعظم الله أجوركم يا شيعة آل محمد بهذه المناسبة، وأعظم الله أجورنا جميعا مالا إن شاء الله. Muna ƙara jaddada ta yan uwa musulmi duka juyayen wannan munasaba ɗin da take ta shafi kowa da kowa. Duk da cewa wasu suka keɓanta da iya raya ta, amma dai gaba ɗayanta ta musulmi ce gaba ɗaya. Saboda ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake jajen shahadarta.
Allahu akbar.
Manzon Allah kuma na gaba ɗayan dukkan ma mutane ne. Na'am, wasu da basu bi shi ba sai muka keɓance su da cewa su yanzu suna ganin ba nasu bane, amma nasu ne. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya aiko shi ga dukkan talikai baki ɗaya. Idan haka ne, na kowa da kowa ne. Na'am, su ba su karɓi wannan ba sai zama wannan ba sa shigo cikin abin, amma ya shafe su ne. To akalla mace yanzu al'ummar musulmi su da suke jin wannan munasabar, bil khusus kuma akhas Mabiya Ahlul Bait alaihi salam da suke fi jin raɗaɗin wannan munasaba ɗin.
Allahu akbar.
Tunda sun bambanta kallonsu.
Wato na game da kuka ce na kowa da kowa ne, da manzo yana raye kenan duka musulmi za su zo su mai ta'aziyya ne.
Wannan haka yake.
Na'am, akramakallah.
Inda manzo Allah sallallahu alaihi yana raye, gidansa yanzu cike yake da dukkan kala-kalan mutane na gabas ɗin duniya da na yammacin duniya, na kudunta da arewacinta da yake shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, zai zo ya masa ta'aziyya, ko zai aiko masa, ko kuma zai tsaya a inda yake ya nuna damuwarsa da jajensa da kuma ta'aziyya, ya zama ya karɓi ta'aziyya a inda yake.
Alaihi wa alihi sallam. Allahu akbar. Na'am. Allah. Ba wane da wane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allahu akbar. Dama da juyayi. Ƙwarai.
To amma da yake wannan ya taƙaita da iya musulmi ne haka yake. Yanzu su ma musulmi saboda baya nan sai zama kaɗan kaɗan ne suke shimfiɗa tabarma su karɓe.
Eh. Wasu suke ganin su abin bai shahe su ba.
Eh, kamar yanzu muna mun shimfiɗa tabarma ne muna jaje, wasu kuma sai su tsaya ba su shimfiɗa tabarma amma suna ji.
Muna ta'aziyya. Allahu akbar.
Duk musulmi yana jin wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Sai dai jin zai iya bambanta girman abin da wanda yake kallon yadda ta shaƙu da manzo Allah, da yadda take, da yadda kuma ta rabu da duniyar, da wannan kuma bai san wannan sosai ba.
Eh. Ƙwarai. Allahu akbar. Na'am.
Kawai dai ya san ta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan.
Eh. Alaihi wasallam.
To ƙarfin jaje da makokin da zai yi suna bambanta.
Na'am. Eh. Kowa kullum ake cewa kowa da irin darajar da zai iya samu.
Yawwa.
Na'am. Ya abin da ka yi.
To bisa wannan asasin shine yake da buƙatar a yi wasu maganganu ɗin.
Na'am.
Me ya saka wannan jaje ɗin da makokin wasu suke shimfiɗa tabarma su yi shi, wasu kuma suke taƙaita da tuna shi kawai a bakinsu a matsayin tuna ce dukkan musulmi yana tunawa, amma sai dai da bambancin wannan yana shimfiɗa tabarma ya ce makoki yake yi, wannan kuma yana jajantawa ne a kansa.
To. Eh. Eh, amshi ta'aziyya. Eh, ko ya ta'aziyya.
To wannan ya samo asali ne daga yadda kowa yake hange ko kuɗan iya ilimin da ya samu akan abin.
Kalla. Eh, na'am.
Na'am, duk wanda ya san cikakken bayani akan lamarinta ya inganta masa, shi ma zai zauna ya shimfiɗa tabarma ya makoki, musamman in zai tsaya ya tunani ga abin da insha Allah za mu ta ƙoƙarin bibiyar sa a wannan shirin bayyana shine me yasa wannan matsayin nata ya zama ya kai girman da za a shimfiɗa tabarma a yi makoki duk shekara.
Allah. Eh.
Amsa ta farko shine duk wanda zai iya tsayawa ya shimfiɗa tabarma ya makokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk shekara, cikin sauƙi zai fahimci wannan, saboda babu wanda a cikin musulmi bai san cewa Sayyida Fatima Zahra ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wacce yake son ta da kyau ba.
Ya Allah. Eh. Wa alaihi.
A matsayin iya wannan gabar,
Eh, wannan miƙdarin. Eh.
duk musulmin da yake da wannan ma'arifar, yadda muka ce inda manzon Allah yana nan zai zo ya kawo masa ta'aziyya, to in yana nesa kuma zai zauna ya ce yana taya manzon Allah jaje.
Eh. Allahu akbar. Na'am.
Bal yana yi wa kansa ne jaje a matsayinsa na musulmi ma ya rasa yar manzonsa.
Ƙwarai. Kamar yadda aka san mutuwa da raɗaɗi.
Na'am, to kuma a ƙari abin da shine sai muga Sayyida Fatimatu Zahra salamu alaiha ba kawai iya wannan yanayin ne da ita ba.
Allahu akbar. Na'am. To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ita ɗaya yake da ita ɗaya ba.
Alaihi wasallam.
Amma shi kansa yadda ya ba da ihtimami ga ita Sayyida Fatimatu Zahra bai ba wa sauran 'ya'yansa ba, ba a matsayin waraki ba.
To. To.
Wannan kuma ya faru ne daga cewa in muka san shi
Eh. Eh.
wa ma yantiqu anil hawa ne.
To akramakallah.
In mun yadda da wannan matsayin nasa,
Wato kan wani ya ce to kenan manzo wal iyaz billah yana bambanta kenan 'ya'yan.
lokacin da ya bata muhimmanci fiye da sauran 'ya'yansa, cikin sauƙi mu sani ba wai magana ce ta jini ɗa da uba kawai ba.
Na'am. To akramakallah.
Ɗa da uba ɗin ya yi wa dukkan 'ya'yansa.
Allahu akbar. Na'am.
Kowa ya gani lokacin da ɗansa Ibrahim ya bar duniya, manzo Allah ya yi kuka, ya yi baƙin ciki, ya ce kuma za mu yi kuka, za mu baƙin ciki, amma ba za mu faɗi mummunan magana ba ne da za ta fusata Ubangiji ba.
Ƙwarai. Allah. Eh, Allahu akbar.
Haka ba wanda bai shaida wannan ba. Amma waye ya san wani matsayi ga wani ɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kai irin Sayyida Zahra, wadda Al-Imam Suyuti yana da littafi ya ce masa Musnad Fatima.
Na'am. Allahu akbar.
Farko wata riwaya da za mu karanta a ciki ne da take nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kowa ya sani in yayi bulaguro in ya dawo me yake yi?
Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Yakan bi masallaci ya sallah raka'a biyu.
Eh. Akramakallah, afwan malam, kafin mu tafi ko wanga littafi za ku ɗan fassara mana ma'ana abin nan ko kuwa suna ne.
Hadisai da aka rawaito suke aka danganta suka sai da Fatima Zahra salamu alaiha,
Na'am, ahsant. To Allahu akbar. Ruwayoyin da ta yi.
riwayoyinta.
Na'am, ahsantu malam.
To waɗannan kaga saboda matsayinta an tattara riwayoyinta.
Eh. To Allahu akbar.
Amma an tattara riwayar wani ɗan, na'am, duk da wasu 'ya'yan ba su rayu a lokacin da ake faɗan hadisai ba, amma akwai wani abu da zai fito daban yanzu za mu karanta za mu ji ya bambanta da ai sauran 'ya'yan kan an rayu da su, an zauna da su, ko da ba su rawaito hadisi ba, amma mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da su ya ta kasance.
Ake, na'am, ake neman hadisai ɗin. Eh. Wa alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
To idan haka ne, wannan riwayar da muka samu yake cewa
Shi wannan littafi Suyuɗi.
daga Abu Tha'laba yake cewa al-Khushani ya ce qala qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi gazawatin fi lahu fa dakhala al-masjid fa salla fihi rak'atayn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya dawo daga wani yaƙi sai ya shiga masallaci ya raka'a biyu.
Na'am. Na'am.
Sai yake ba da bayani cika ga shi fa manzo Allah dama wa kana yu'jibuhu, shi yana abin da yake ƙawata masa rai shine yana zuwa idza qadima min safar, in ya dawo daga tafiya yana san yana jin daɗin ya zo masallaci, an yadkhula al-masjid fa yusalli fihi rak'atayn.
To. Allah. Yana birge shi, eh, na'am.
Ba gida yake fara zuwa ba.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan cibiyar ta musulmi wadda ita ce
Allah. Aka assasa.
matakalar hawa mi'raji ga dukkan mumini, tunda as-salatu mi'raju kulli mu'min ne.
Na'am. Allah mirajin ƙwarai.
To manzo Allah yana zuwa saboda ya daɗe baya masallaci, saboda alhaƙarsa da sallah da Allah.
Eh.
Farkon abin da yake in ya shigo gari yakan shiga masallaci ya sallah raka'a biyu. To ya ce wata ran a irin wannan ɗabi'ar tasa ya dawo daga wani yaƙi ya shiga yayi wannan raka'a biyu ɗin. To da yayi shi wannan mai riwaya take ce mana, riwaya tana cewa idan ya dama ya saba yin haka, kaga sai ga mana ɗabi'arsa wa kana yu'jibuhu.
To. Aha. Na'am. Wato aiki ya maimaitu ba sau ɗaya ba sau biyu.
Yawwa,
Na'am, a gata mana.
wannan kuma dama shine yake rayuwar haka take, kana yana yin kaza.
Akramakallah. Na'am. Tikraran wa miraran. Na'am malam.
To fa yusalli fihi, sai ya salla raka'a biyu raka'atayn, summa daga nan a cikin abin da ya saba yi din, in yi wannan sallah raka'a biyu yuthni bi Fatima, yuthanni bi Fatima.
Allah. Allah. Ya Allah.
Abu na biyu da yake yi sai ne ina sai da Fatima take, inda take yake zuwa.
To akramakallah.
Ka kalli wannan abun guda biyu, matsayinta ya kai idan ya je ya yi sallan nan, abu na farko da yake da alaƙa da ubangijinsa ne, in zai dawo kan bayan yi kuma da ita yake farawa.
Na'am. Marahil kenan. Eh. Allah. Bai makhluqat. Akramakallah.
Summa ya'ti, idan ya yusanni bi Fatima, na biyu ita ce sai da Fatima, abu da zai na biyu. Bayan nan thumma baya ga ita ya ati azwajahu, sannan sai ya zo gidan matansa.
Eh. Inda iyalansa suke.
Wannan ya shimfiɗa mana tarihin manzo Allah haka yake a rayuwarsa. In ya je ya dawo daga bulaguro zai shiga masallaci ya sallah raka'a biyu, sai ya je gidan sai da Fatima.
Allah. Eh. Gaskiya.
To wane ɗa ne aka je irin wannan yanayin manzo Allah yana yi masa wannan mu'amalar?
Kamar yadda muka sani, eh.
Wace ɗaya ce a cikin 'ya'yansa?
Wato nuna muhimmancin ta kenan wajen manzo sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kuma muna tafa da hujjar mu da ƙa'idar mu a kusa kanta mutane su sani wa ma yantiqu anil hawa.
Eh. Eh. Allahu akbar. Eh, ƙwarai.
Wa ma yantiqu nan ba ta nufin iya magana ba ne.
Na'am.
Dukkan tasarrufin da zai faru daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in huwa illa wahyun,
Wa alaihi wasallam. Wa yuha. Ya Allah.
duk tasarrufinsa haka ne.
To akramakallah. Na'am.
Wannan dole ya zama a kusa da mu,
Wato mana haka yi ne mana maimaita wannan aya ɗin yana da gayan muhimmanci saboda
sai mu gane wannan me matsayin wannan abin. Idan ya yi abu in baya yin motsi sai da umarnin Allah,
ƙwarai
to wani abin ma ba ganin damarsa ba ne.
sosai. Tunda magana an yi ba aiki za a tafi da shi akramakallah.
Yawwa, matsayinta ya sani daga Allah cewa ita ya yi mu'amala da ita daban. Za mu ƙara gani gaba.
Allah. Ya Allah.
Yace faqada min safarihi marratan, ya ce wata rana ma sai ya dawo daga balaguro. Fa ata Fatima, da yawan nan sallah din sai je gidan Sayyida Fatima.
Ya Allah.
Fa ba da biha, ya fara da mutane dai da ita yake farawa.
Ya Allah.
Qabla buyuti azwajihi, kafin ya je dakunan matansa.
Iyalansa.
Da ya je ita kuma ya akai, fastaqbalathu, sai ta tarbe shi alal babi, a ƙofar gida, ta zo ta tare shi a ƙofa.
Allah. Ya Allah. Na'am. Allah.
To faja'alat tuqabbilu wajhahu, ta sumbanci goshinsa a ɗabi'a mutuntawa da girmamawa, a sumbanci goshin mutum.
Na'am.
Iyaye suka yi ƴaƴansu, ɗalibai suka yi malamansu, hakan nan ƴaƴa suka yi iyayensu.
Asante.
To ta yi masa wannan ladabin.
Na'am.
Shi kuma ya biyo wannan mu'amalar da ya saba da bayi bayan ya gana da Ubangijinsa, bayan Allah zai fara mu'amala su ta hanyar Fatima yake fara.
Ya gana da Allah. Allahu akbar.
To ya zo ga kuma irin yadda wato sirar, wannan sira ce a raye take gwada ga yadda sirarsa take.
Na'am.
Wannan duk ƙoƙarin mu san wace ce, me yasa take da wannan matsayin da za a ce har abada, har duniya ta nade za a taru a yi jana'a makoki, a karɓi ta'aziyya.
Allahu akbar. Eh. Ai bayani. Allahu akbar.
Wata biki tana wannan sumbanta tas tana kuka.
Ya Allah. Ya Allah.
Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata ya Fatima, ma yubkiki ya ibnati, me yake sa ki kuka ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah.
Qalat, tace araka ya Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
qad shahuba launuka, launinka ya sauya ne.
Allahu akbar. Ya Allah. Tana fahimta.
Wa lawlaqat thiyabuka, tufafinka sun sha wahala.
Allah. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Ƙwarai.
To yanayin da in ganka ne yasa nake kuka ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Faƙala laha ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mata ya Fatima la tabki, karki kuka mana ke kuwa, karki kuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Fa inna Allah ba'atha abaki ala amrin la yabqa ala zahri al-ardi baytu ramadin wala wabarin wala sha'rin illa adkhalahu Allah bihi izzan aw dhullan hatta yabluga haythu balaga al-layl.
Allahu akbar.
Ce mata tsaya ki ji, kwanta da hankalinki, wannan ba komai ba ne.
Ba abin kuka ba ne.
Ai matsayin da Allah ya ba wa mahaifinki yana da yawa, kar ki ga dan ya sha wahala kuma kin damu ki kuka.
Eh, ki shiga damu.
Ya ce ki sani Allah ta'ala ya aiko mahaifinki da wani al'amarin da in dai duniya tana duniyarta akwai gida a bayan ƙasa, sawa'un wannan gidan kuwa min madari ne na ƙasa ne, awabarin ko kwatanti ne aka yi shi na gashin dabbobi, au sha'arin, duk da gashi kan nau'in gashi na gashin raƙumi ko na gashin dabbobi.
Eh. Allahu akbar.
In dai akwai wani guri da ɗan adam zai tsuguna ya rayu, ko da gida ko a tafiye, in dai yana rayuwa, to wannan gurin matsugunin nasa Allah sai ya shigar da izza in an karɓi wannan,
Allah.
ko zilla in an ƙi wannan. Wato duk gidan da yake duniya Allah ya ba wa mahaifinki wani abin da in ya karɓe shi zai samu izza, in ya ƙi karɓansa kuma zai samu ƙasƙanci.
Ya Allah, Allah.
Duk duniya in akwai gida, wannan matsayin da Allah ya ba wa mahaifinki ne, karki kuka don haka.
Ah, manzo ne. Allah, ba wani abin da zai eh.
Da haka an je yaƙi ne, tufafi sun ji jiki, launi ya sauya, babu matsala, wannan kare ya baki damuwa.
Allahu akbar. Na'am. Ya Allah.
Ai akwai kuma wani girma da matsayi da tagomashi da Allah ya ba wa mahaifin naki, shine cewa abin da Allah ya aiko shi da shi, duk duniyan nan in ta karɓe shi za ta samu izza, in ta ƙi shi za ta samu ƙasƙanci.
Na'am. Allah.
In dai akwai rayuwa, dare da rana suna gudana, to wannan Allah ya ba wa mahaifinki wannan matsayin.
Allah.
Ta haka ita yake gaya ma wannan, yake rarrashinta da wannan, yake rarrashinta kar ta kuka.
Wato duk wasu masu neman wani matsayi. Allah. Eh, na'am. Wajen mahaifinki suke zuwa.
Eh, to kaga idan sannan me yasa ce mata baya son ta kukan, ki sani Allah ya yi kaza, ya yi kaza ma, da haka ake rarrashinta ita.
Allahu akbar. Na'am. Allah.
Wa yake da wannan a duk ƴaƴan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haifa?
Manzo.
Da haka wannan ɗaya. Idan muka lura da wannan, muka karɓi wannan sirar guda ɗaya ta zama mana Ta bayyana, mun fahimci zurfin
Ya alaƙar da suke.
yadda take, ya take. Sai da Fatima wata hanya ce, ita ce mutum na farko da manzo Allah yake fara gaisawa da shi idan ya dawo daga balaguro,
Bayan ya gana da Allah.
kafin ya je gidan matansa.
Allahu akbar. Na'am.
Me yasa?
Kina ko wani sirri ƙasa.
Kawai dan yarsa ce? A'a, ba kawai dan yarsa ba ce, dan ita Sayyida Fatima ce.
Allah. Allahu akbar.
So kuma yarsa ce kaɗai za ta iya zama Sayyida Fatima ɗin.
Ya Allah.
Sai yadda shi ya haifa za ta iya zama wannan matsayin. Amma wani matsayi ne mai girma, da haka yake nuna girman ba a matsayin kawai dan wannan babanta ne wannan yarsa ce ba, a'a, dan wannan matsayin da take da shi daga Allah subhanahu wata'ala.
Ya sai.
Yasa shi kuma wajen mu'amala da ta keɓance ta fiye da dukkan 'ya'yansa balle sauran mutane.
Allah.
To idan ya rasa wannan yana raye a duniya,
Da yana na Allah.
yaya mutane za su yi?
Gaskiya.
In dai sun karɓi saƙonsa, wani irin baƙin ciki ne ba za su yi ba?
Wanda manzo ga yana yi mata maganganu wanda za su kwantar mata da hankali.
Mata da hankali da ba kawai da ƙanƙana da babban tagomashin da Allah ya masa yake mata rarrashi.
To kuma ina wala yazim. Na'am. Abu. Allah.
Ina mutum yake kallon wannan? Daga idan ana so a san matsayin yanayin da ake na makoki, sai an san matsayin wanda ake wa makoki ɗin.
Ƙwarai.
Wa ake wa makoki? Wadda aka rasa ɗin fa wannan kaɗan daga cikin matsayinta ne. Sannan ita ce, tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani ba sai an sake cewa ba.
Allah. Eh.
Ashrafu khalqillahi.
Gani ana ta'arif.
To, yarsa ya kake so?
Ga ta wannan. Gaskiya. Kuma daga gare shi ma ba daga wajen wani ba.
To, wannan idan muka ce wannan sirar da ta zo mana fa ya take?
Akarmakallah.
Kana
Allahu akbar.
yu'jibuhu idza qadama min safarin an ya'ti ila masjid wa yusalli rak'atayn.
Allah.
Haka yake rayuwarsa, haka ta gudana.
Mirara amurta karara.
Idan ta gudana a wannan, kaga ba sau ɗaya aka yi ba, ba sau biyu aka yi ba.
Allah. Eh. Tunda kana ta shigo. Ga ta wannan.
Kana da mudari'i tana nuna istimrarin abu ne da ya gudana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am Allah.
To, wannan daga Musnad kenan. Abin da na fi damuwa da shi a wannan karan, a wannan shirin mu bibiya, tunda ba zama ɗaya ba insha Allah kwanakin nan, za mu yi ƙoƙarin mu san ita kawai haka nan shi kenan iya matsayin ne shi take da shi kawai 'yar gidan annabi.
Akarmakallah. Wannan bahasi ne.
Allah ya ce annabi ko tunda mun ce annabi yana mutunta ta, mun san daga waye, daga Allah ne.
Eh, daga Allah ne ƙwarai.
To kawai saboda Allah ya ce ya mutunta ta shikenan, ko kuwa akwai wata jamba ta da za mu iya bayyanawa ta fito fili wa mutane? Shine idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ana madinatul ilmi, muka zo muka ce mijinta shine babu Madinati ilmi rasulillah.
To, ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita me yasa ba za mu yi magana iliminta ba?
Na'am, Allahu akbar. To, tunda an ce kofo. Tunda akarmakallah.
Ita ce me yasa ita ba a zo a yi? Shine ke wannan kar ina so wannan mu zo mu buɗe wannan babin kuma a 'yan wannan kwanakin mu ga ya za mu yi, me za mu iya haskawa.
Allahu akbar. Malam ahsanta malam. Gaskiya ne malam.
An ɓoye ta a nan.
To, akarmaka tunda an ce me yake cewa an ce wajen yan aure ana buƙata a ga wanda yake iya kufa yan mutum.
Tar kufu'i. Balma ita aka ce kufu'o'i ne su biyu, ita da Amirul Mu'minin, waɗanda in ba dan shi ba ba wanda ya isa ya aure ta a matsayin kufu'i babu shi.
Wallahu. Akarmakallah. Malam bari mu je hutu, mun dawo sai mu ɗora insha Allah.
Buɗe wannan babin to insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah biya.
Na'am.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam ko da aka ce mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. Muna jin malam yadda ya ɗauko mana bayanai dangane da matsayi ko makami na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi insha Allah. Malam mun dawo zuwa gare ku.
To, ahlan wa sahlan malam.
Akaramakallah, sannu ku dai.
To, kamar da muka tsaya dai mun ɗauko magana akan yawa
Kun ɗauko mana bayanai cewa kamar akwai nau'i na tauye darajojinta ko matsayinta.
saboda ba a fidda iliminta.
Na'am, akaramakallah.
To kamar wani in ma ana fidda shi a fili na muna ba kawai dan wani ɓangaren ita shi kenan yar annabi ce, mahaifiyar imamai.
Eh. To. Mhm.
To imaman nan kuma mun ji kamar da muka ce tun ma daga babansu Amirul Mu'minin shi babu Madinati ilmi Rasulillah, ita kuma yar gidan Madinatul ilmi gaba ɗaya.
Eh, su ne aka bari za su shiryar da al'umma. Eh. Mhm, mhm, mhm.
To ita a wannan madinar ba ta da wani sahami da ta samu.
Mhm. To akaramakallah.
Ya kamata mu zo mu dan gani
Eh, ƙwarai sosai.
me yasa ba za a ɗago wannan a fito a bayyana shi.
Kamar yadda ake faɗin Imam Ali a ce gashi ya san nau'o'i na ilimummuka gashi ana.
Yawwa, ya san ilmomi, to ita ma a zo a faɗi wannan ɓangaren nata.
To akaramakallah.
Ai kaga an ɗauko
Mhm.
wani ɓangare na iliminsa ana bayani, misali wanda ya shahara hudubobinsa na lokacin da ya rayu da mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ɓangare nasu an kawo shi a cikin littafi da aka samu suna Nahjul Balaga.
Mhm. Mhm. To alaihi salam. Eh. Eh. Ƙwarai.
Ya zama wani tushe na samun wasu manya-manyan ilmomi masu zurfin gaske na Amirul Mu'minin.
To. Allah. Mhm. To ita ma eh.
Kana ga sharhi da aka yi ta yi a kai.
Na'am. Mhm, mhm.
To shine ita ma muna buƙatar mu san wannan ɓangarorin na iliminta, mu fito da su muna bahasi a kai mu nuna su.
Ƙwarai. Allah. Tunda an ce ita ma tamkar shi ce.
Yawwa.
Mhm.
Sannan kuma ta rayu da manzon Allah sallallahu alaihi
Allah alaihi wasallam. Na'am malam.
aƙalla kamar da a nan ake kawo a shi wannan littafi da ake maganar aƙalla shi Musnad Fatima, dan takaitaccen tarihinta da suka kawo,
Musulmi faɗa. Mhm. Eh.
ana cewa aƙalla an rawaito hadisi daga gare ta wasu mutane kaman rawa anha, waɗanda suka rawaito daga gare ta hadisai suka ji ilimi daga gare ta.
Mhm. Eh, eh, na'am.
Ibnu hal Hussein, ɗanta al-Imam al-Hussein alaihi salam, min babu min Imam Hassan ɗan malaka samu.
Mhm.
To Imam Hussein aka ce,
Na'am. Mhm.
da sai da Aisha,
To.
da sai da Ummu Salma, da Anas bin Malik wa gairuhum, da ma wasu duk sun rawaito daga musamman Salman al-Farisi, sun rawaito daga gare ta hadisai.
Mhm. Na'am. Wanda suka rawaito daga gare ta. Mhm, mhm, mhm.
Wato sun ji da yawa bayanan manzon Allah, abubuwan ilimi daga gare ta.
Allah. Sana. Allah. Na'am.
Aƙalla ai ko iya waɗannan abin da aka ce sun rawaito ɗin ake faɗa, an ji ta ji daga kogin manzon Allah ga abin da aka ce ta ce.
Eh. Mhm.
Ita kuma inda an ba ta dama ta rayu bayan manzon Allah da yawa,
Mhm.
ta buɗe aji kamar yadda a rayuwarsa take da aji.
Eh. Na'am, gafata malam.
Ai akwai mata suna zuwa su amfana da ita a Madina a wajen ilimi,
Eh, ƙwarai. Mhm, mhm.
sukan zo su kawo tambayoyi. Tunda shi musulunci alhamdulillah kaga da wannan tsarin,
Allahu akbar. Na'am malam.
maza suna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ƙalla ma tambayoyin su suke zuwa ga manzon Allah din.
Alaihi wasallam. Mhm. Eh.
In kaje sun kai tambayoyi ga manzon Allah sai irin waɗanda suke gaba ɗaya na misali aka ce a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun naɗa wakiliya ta je ta ce masa maza suna jihadi,
Mhm. Mhm.
mata ba su samun zuwa jihadi ɗin nan, su ya za a yi to ladan wannan, saboda suna da shauƙin su samu wannan ladan.
Mhm, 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 mhm. Su ma su yi musharaka.
To kaga wannan tambaya ce ta canza a kai,
Na'am malam. Mm.
aka ba su amsa. In ba amma tambayar su ta ya za su yi alwala, ya za su tsarkin su a mutunce.
Mhm. Mm. Eh.
Mace ta rufe kanta ta je gidan sai da sai ta ko samu iliminta.
Sayyida. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Sanannen kissa shahararriya ga wanda yake karanta rayuwar sai da Zahra,
Mhm. Eh, ƙwarai ga wanda yake karanta gafata malam. Mhm.
cewa wata mata ta aika diyarta ta je ta yi mata tambaya, ta je ta yi tambayoyinta na ilimi.
Mhm.
Ita wannan diyar ta karɓan amsoshi, ta ce har sai da na ji kunya in yawaita tambayar.
Eh. Ta ƙara tambaya. Allahu akbar.
Da sai da ta fahimci haka sai ta ce mata a'a, ki tambayar ki duk yadda take ki yawa, wannan ni ƙara min lada ne ga wanda yake ba da amsa ɗin.
Mm. Allah, duk abin da kike shi, eh. Allah. Mhm, mhm, mhm.
Kaga kenan ana zuwa ba wai ta tambaya ne ta rasa amsa ba, a'a ta tambaya ne da yawa sai ta ga har ma ta kan na dame ta saboda da matsayinta sai da ta ce a karki damu.
Eh. Eh, fa taƙaita. Eh, akramakallah.
Da faɗin ƙirji ta karɓe ta ta ce mata ai duk tambayoyin ki faɗe su duk ba matsala.
Allah.
Wannan ga wanda ke karanta ta rayuwarta haka ya san wannan.
Eh.
To haka kenan idan aka tsaya aka ce za a buɗe wannan, ya kamata a buɗe shi a ga ita waɗanne gwalagwalan ilmomi
Ba wai rashin kunya ba ne. Na'am. Allahu akbar.
ta goma shi ga su ga mutanen duniya a ɗan ƙaramin lokacin da ta samu.
Allahu akbar. Ƙwarai. Akwai buƙata sai.
To sai ba a rawaito waɗannan rawayoyin tambayoyin, ya kamata a ce wannan ajin nata na da take wa 'yan uwa mata, inda an mata adalci ya kamata a rawaito shi, a tattaro shi, a tattaro shi.
Da take yi lokaci. Gaskiya. Ko in za a koyi a riƙa faɗinta a ce gata.
Shi ne.
Na'am malam.
To baya fitowa.
Shi ɗin ma bai hito, ya Allah. Inna lillahi.
Ya kamata ya fito ne.
Ƙwarai.
Wato mu fito mu ce sai daɗin nan ita ce fa 'yar manzon Allah, Madinatul ilmi, matar Amirul Mu'minin, babu madinatul ilmi Rasulillah.
Ƙwarai.
To ita ina take a ilimin?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa ba za a faɗi nata ilimin ba?
Ta samu wani abu koko?
Qat'an bil qat'i wal yaqin, wanda ya san wannan ita ce, sannan kuma ya san irin wannan mu'amalar da manzon Allah ya sallallahu alaihi wa sallam.
Akar makalla. Gaskiya. Gaskiya.
Yanzu wannan ilimin a ina aka jo shi gaba ɗaya ma cewa Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah abin da duk duniyan nan in dai tana raye ba a naɗe ta ba, kowane gida sai wannan abin ya ba shi matsayi ɗayan biyu.
Allah. Gaskiya. Allah.
Abin da baban ke yake da shi na matsayin saƙonsa, duk wanda ya karɓa, duk gidan da ya karɓi wannan saƙon zai samu izza, duk gidan da ya ƙi shi kuma zai samu faɗuwa warwas har ƙasa.
Fashal. Inna lillahi.
Wannan wa ya samu, a ina aka ji wannan riwayar in ba ita ba? Matsayin addinin musulunci a hannun manzon Allah yadda yake, yadda Allah ya karrama manzon Allah da kansa yake ce mata ga yadda Allah ya karrama mahaifinki ba, da addini, saƙon da izza da komai yana hannun wanda ya bi shi, kuma duk wanda ya ƙi wannan saƙon ya ƙi karɓa, to shi da izza kuma sun yi ban kwana.
Sallallahu. Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Da haka mu zo mu leƙa mu ga ita ma sai da Fatimatu Zahra salamu alaiha.
Eh.
Na'am, duk da cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makoki ta yi ta yi a tabar duniya,
To wani abu ya shigo kenan.
na rasa shi, makokinsa take ta yi, saboda
Inna lillahi. Eh. Na dama. Eh, shi ne ke iya kwantar mata da hankali.
da ya yi wafati sallallahu alaihi wa
Alaihi.
ta je can wajen garin Madina
To akaram.
tana yin makoki. Maula Amiru mai gina mata wani ɗan ɗaki ake ce masa Baitul Ahzan, saboda me?
To.
Ba ta iya jure rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kuka, tana kuka, tana kuka.
Ya Allah. Ya Allah. Eh. Ya Allah.
Wannan yasa bisa ga ƙorafin mutanen gari a riwayoyi suka ce ta daina kuka da yawa ko ta kasa biyu, shine ta zaɓi ta bar su ta je can waje ta yi.
To. Ya Allah.
Sannan kuma alami ne na duk wanda ya zo ya gani tana wannan wajen tana kuka, ya san ga asalin wanda aka yi wa rashi kenan, ga asalin wanda aka yi wa rashi, wanda har yanzu yake don kukan ya zauna musamman ga wanda aka yi wa rashi, wanda suka shigo ta'aziyya da za su ga wannan.
Akwai wani abu. Eh. Ƙwarai. Har yanzu abu eh.
To da hanyar shigowa gari ne inda ta yawwa.
Wanda shi wannan baita a.
To in aka shigo za a ga wannan Baitul Ahzan.
Ya Allah.
Wannan mai labarinsa ga ma mai ga abin da ke faruwa.
To.
A kan me? Saboda rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da wanda yake irin wannan kukan shine rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske.
Ya Allah. Allah. Abin ya tsaya a zuciya.
Ya masa nauyi da gasken gaske.
Allahu akbar.
Ya masa nauyi da gaske. To wajen bayanin matsayin ta aka ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi yuhibbuha wa yukrimuha.
Ya so.
Manzo Allah yana santa kuma yana darajta ta. Shine ya ce to wannan littafin ma gaba ɗaya za a zubo matsayinta da yawa a cikinsa ne.
Allahu akbar.
Manaqib ɗinta za su fito a wannan littafin da yawa. Ashe wannan Musnad Fatima da manaqib ɗin ma an keɓe.
To an keɓance eh.
To wannan darajoji da manaqib da yawa suna magana a kai. Muka ce mu ina za mu fuskanta, za mu zama ƙoƙarin mu fidda wani ɓangare na ilimanta daidai gwargwadon abin da muka iya yi a wannan shirin da kuma ɗan abin da yake a hannu.
Eh haka.
Saboda cewa Amirul Mu'minin an samo nasa a Nahjul Balaga da aka gutsuro ɗin nan ɗan kaɗan ne daga ciki.
Mm. Allah.
To shi da ya samu lokaci bayan manzon Allah da yawa ya yi ta rayuwa kenan.
Eh. Mhm, mhm.
To ita kuma bata samu lokaci da yawa, sannan muka ce duka kwanakin da ta yi ɗin makoki take yi.
Eh, ko eh.
Makoki take yi.
Ya Allah, eh, ka gani ko wani sosai.
Tana makokin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa. Amma duk da haka an samu wani abu ɗaya da Allah ya mana ta goma shi, ta samu wani lokaci ta yi magana, duk da cewa ba daɗi yanayin da ta yi magana ɗin, amma kuma maganganun sun fito da ilmomi. Wato ba a jin daɗin ta je ta yi magana ba.
Ba kamar huɗuba ba ce misali a ce,
Huɗuba ce ba, amma ba kamar ta juma'a ko ta idi ko ta yawwa.
eh, a ce a zo za a huɗuba, eh, ko mahadara da sauransu. Mhm, mhm.
A'a, huɗuba ce ta zanga-zanga,
Darari za mu je ko kuma eh, na'am. Eh, barazin, eh.
ƙorafi da koke da ihtijaji.
Mhm. Ya Allah, inna lillahi.
To amma a cikin huɗuba za mu ɓangaren ilimin za mu duba.
To ba dukkan abubuwa, eh.
Ai duk abubuwan da suke faruwa ana duk shirye-shirye da masu makoki suna ana ta bayani, amma wannan ɓangaren da ba a bayani muke so, wannan sayyida ɗin da take da wannan matsayin,
Mhm. Mhm.
ko ake mata take da wannan matsayin, ake mata wannan makokin da wannan hajamin girman, ga wani abu da za ka iya ji ka san wace ce ita.
Mhm.
Saninta a matsayin wadda aka haifa a gidan annabta daban, ka san ita kuma da ta yi buɗe baki ta yi magana, ya maganganu suka alamar ya ta bayyana wannan kasancewa ta yar gidan annabta ɗin.
Allah. An ji alama wannan gidan annabta, eh. Allahu akbar. Na'am malam.
Ya shahara a tarihi
Mhm.
cewa ta yi huɗuba, har huɗubar ta samu suna. To ta yi huɗuba dai a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani kuma dole a faɗa ta ɓangare ko da kalma biyu ne, cewa
Ya faɗi, eh. Na'am. Mhm.
shi addinin nan ya zo da tsare-tsaren gudanar da al'umma ne, wanda muke ce ma siyasa.
To. Mhm. Wato ya zo da ɓangarori daban-daban.
To bisa wannan ɓarin, bisa wannan maudu'in ne ya jawo ta je ta yi huɗuba ɗin.
Mhm. Maga. Na'am.
Na'am, siyasa ba da ma'anar siyasa kalmar wannan ba, abinda muke cewa wilaya.
Wato guda, na'am, ko gudanarwa. Mhm.
Saboda me?
Mhm, mhm.
Kalmar wilaya ta fi ƙarfin maganar siyasa ɗin. Muka ce siyasa, wani zai iya cewa to gudanar da tsarin tafiyar mutane, zaka ko da tsarin abin da mutane suke son ko dai wanda ba sa so, ɗayan biyu ne.
Wadda ya sani yanzu. Mhm. Mhm.
Amma da muna maganar wilaya ne wadda cewa Allah ta'ala me ya ce, shi ne zance.
Eh. Allahu akbar. Eh, na'am. In wilaya ne da ƙaidi.
Da ƙaidin magana gudanarwa ce, siyasa ce, amma wacce ta zo daga karantarwa, wadda ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Akar eh. Ƙarƙashin, eh, na'am malam. Allahu akbar. Ahsantum malam.
Da haka in aka zo bisa ƙoƙarin tunatar da mutane wilaya, hanyar tsira kenan,
Mhm. Mhm, mhm.
shine ta zo ta yi magana da mutane, ta faɗakar da su, ta farkar da su daga baccin da suka shiga,
To.
ta girgiza su daga gafalar da suka samu kansu a cikinta. Saboda ita wannan duniyar
Mm.
a cike take da abubuwa masu rafkanarwa.
Mhm.
Haka ma kalmar tunatarwa take da kima a cikin musulunci.
Na'am gata.
Tunatarwa tana da yawa a cikin musulunci.
Mhm. Mhm, mhm.
Annabawa da suka zo, shi kansa alƙur'ani mai sai aka ce masa wai dhikr.
Eh, walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr.
Dhikr aka kawo shi.
Allahu akbar.
Kuma shi kansa aka ce dhikra.
Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Tunatarwa, tunatarwa.
Wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'ul mu'minin.
Dhikra tanfa'ul mu'minin.
Ƙwarai.
Tunatarwa tana da ma'ana saboda me? Saboda abubuwan da suke jawo sai an yi mutane tunatarwa ɗin suna da yawa a duniyar mutane.
Allahu akbar.
Asbab ɗin da suke ɗaukan hankula, suke mantar da mutane, suke kawar da hankalin mutane ga abin da ya kamata su yi, suna da yawa.
Na'am. Eh. Eh. Na'am malam.
Daga lokaci ba lokaci ɗan adam na buƙatar tunatarwa.
Wato kamar yadda yanzu a wannan zaman da aka yi,
Yawwa.
wannan zaman da ake yi, shi ma ai matsayin, eh.
Eh, tunatarwa ce shi ma. Eh, to haka da mutane suka gafala daga lamarin Wilaya, sai da ta ga suna buƙatar a farkar da su.
Mhm. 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 Ƙwarai.
Haka aiki mai girma ya taso, sai ita ne za ta iya yinsa.
Allahu akbar.
Da ta tantance sai ita ne ya hau kanta aikin, ta tashi da shi, ta tsayu da wannan aikin.
Ya Allah. Wazifa ɗin tawa. Mhm.
To a wannan tunatarwa ɗin da ta yi, da ke ita 'yar gidan Madinatul Ilmi ce,
To.
duk abin da zai fito daga bakinta ilmu ne.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Sannan ita matar babu Madinatul Ilmi ce, me kake so daga gare ta in banda ilmu?
Allahu akbar. Eh, gaskiya. Allahu.
Idan ita haka take da Amirin Mu'minin ɗaya,
Kama a ce wanda ya sha. Mhm.
tana daidai da shi.
Mhm.
Amirul Mu'minin salamu alaihi da manzo Allah zai bar duniya ya masa taransifa ɗin ilmomin
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Muhammadin wa alaihi.
Allahu akbar. Na'am malam.
Nan ne yake cewa manzo Allah da ya tashi
Malam, wannan kalma ta turanci ce, ko za ku fassara ta da Hausa?
ya ɗauka ya bashi shi, ya ce wato ya ai yanzu sai bari mu ma da Hausar 'yan zamani.
Na'am. Ilmummukan da ke wajen shi. Eh, akaramakallah. Mhm. Mhm, mhm.
Yanzu zai ce ma kaman daga waya ta hannu ɗin da muke amfani da su, tura min wani abu, wannan sautin, wannan littafin, wannan karatun, wannan bidiyon, tura min shi.
Mhm, mhm. Ahsant. Eh, na'am malam. Allahu akbar. Eh, mhm. Ahsantum malam. Mhm.
Daga nan ɗin za a ɗauka sai a ce an tura ma wannan, amma
Eh. Na kuma yana nan dai. Na'am, ahsantum malam.
yana nan a nan kuma a lokaci guda gashi a nan.
Eh. Ahsantum malam. Gaskiya ne.
Haka da manzo Allah ya tashi iliminsa sai ya zama bashi, ba sunansa kwafi ba.
Tunda irin wannan bayani malam. Ƙwarai.
Wannan ba sunansa kwafi ba fa, sunansa shine sannan shi ma ya bambanta da kalmar ta Ingilishi ma da muka ba ta ba da ma'anar ba, saboda ita transfer tana nufin ɗauka, intikali daga wani zuwa wani gu, ba ta isar da wannan turawa.
Na'am, gata malam. Mhm. To. Eh, na'am malam. Ta yiwu cikin katin babu abubuwa da yawa.
Idan aka tura, a'a, in aka ita transfer tana nufin daga nan zai bar nan ɗin ne ya tafi can.
Misali in kati ne. Mhm. Eh. A ɗauki, eh, zai bar nan ya koma can.
Amma wannan abin da manzo Allah ya yi, wannan kwafin ba kwafi ba ne kai.
Allahu akbar. Na'am, tura.
Samfulin da zai nuna mana shine wannan turawa da ake da waya.
Allahu akbar.
Daga nan za a tura ainihin abin da yake nan shine za a gan shi a nan ba ragi ba ƙari.
Mm. Allahu akbar. Na'am malam.
Sannan kuma ba tare da wannan ya ragu ba.
Ahsantum. Eh, gaskiya ne malam.
Wannan shine kuma za mu misali da nan za mu fassara wani abu da muke ji a musulunci.
Mhm. Mhm. Na'am malam.
Ana cewa Allah ta'ala yana cewa in bawa ya aiki, akwai ayyukan da zaka ji an ce in bawa ya yi za a ba shi lada.
Eh. Eh. Aha.
Sannan in kuma wani ne ya taimaka masa ya faɗakar da shi wajen yin
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsal mathala.
ashur amsalha, to a wanda ya addalu ala alkhairi, yawwa, to addalu ala alkhairi ka fa'ilihi shine me?
Mhm. Khairi khafa'ilihi. Mhm. Mhm.
Shi wanda ya fi'il alkhairi da wanda ya yi dilala akan alkhairi, Allah zai ba su lada iri guda min duna an yankusa min ajril fa'ili.
Eh, da eh, na'am malam. Mhm, mhm. Allah. Ƙwarai. Eh, so.
Wannan da ya aikin ba tare da an rage masa komai ba, irin shi nafsin lada irin wannan za a ba ma wancan.
Na'am. Saboda wannan kalma ɗin malam, wani lokaci in an ce manzon Allah ya bawa ne kenan shi wal iyaz billah, kun san shubha dai ko dai.
Bai rasa shi.
Eh, sai aga kenan wal iyaz billah.
Da haka ilimin manzo Allah sallallahu alaihi aka tattaro shi aka tura, mu ce da wannan kamar turawa waya ɗin, tare da yana nan bai bar gun manzo Allah ba, ya dawo hannu, ya zawo kuma Amirul yana da shi.
Na'am. Mhm. Wa alaihi. Mhm. An san Imam eh, na'am malam. Allah. Mhm. Ya koma. Mm.
A nan ya ce allamani rasulullahi sallallahu alaihi alfa babin min al-ilmi.
Mm. Mhm.
Ya ce saboda gaba ɗaya za a bashi duk babi 1000 aka sanar da shi.
Na'am. Eh.
Wannan alf ɗin kuma malamai suna cewa ba ta adadi ce wasu lokutan, kaga akwai kalmomin adadi da suke zuwa ba adadi suke nunawa ba, yawa suke nunawa.
Allah. Ya Allah. To. Allahu akbar. Kasara yani. Mhm.
Wani Allah ce
Na'am malam.
ko Allah na cewa manzo Allah dangane da kafirai, ko ka nema musu gafara ko ma kada ka nema musu gafara, to ko ka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba.
Mhm. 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 Mm. To in tastaghfir lahum ina marratan falan yaghfir Allahu lahum.
70 marra yaghfir Allah.
Inna lillahi.
Allah yana nufin in aka yi ihda wa sab'ina marra zai yafe musu kenan?
An kai
A'a. Ba na ba idan an yi ihda wa sab'ina ko ithna wa sab'ina ko an yi thalatha wa sab'ina ko kam ila mi'a zai gafarta musu ne kenan tunda an wuce 70, tunda ya ce 70.
eh Allah, na'am malam. Eh. Tun an wuce 70 ita aka ambata marratan, na'am.
A'a, 70 nan tana nufin yawa kawai.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ba wai adadin ba, na'am.
Shine wani gun ma zaka ji an ce alf. Laraba a larabci zama sun saba cewa alf kawai maganan dubu, to ba dubu kawai matsayin dubu adadi ba, abin yana faɗan da yawa.
Eh. Dubunnai, eh. Akramakallah.
Yawwa, to kaman haka ne.
Ahsant.
Wannan alfin da Amirul Mu'minin ke cewa manzo Allah ya koyar da shi babin ilimi dubu, ba dubu ta adadi ne, ba shi da 1001 ba.
Mhm, mhm. Allahu akbar. Na'am.
Ilimin manzo Allah ya ƙare a iya dubu ba, a'a, dubu ce ta yawa.
Eh. Allahu akbar.
Kuma kowane babi ya ce yanfatihu min kulli babin alfu babin.
Allahu akbar.
Haka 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 yake ta tafiya.
Mhm, mhm. Wannan mijinta kenan.
Mijinta kenan.
Na'am, gafarta malam.
Idan ita kufu'a ce ta Amirul Muminin,
Mhm. Eh. Mhm, mhm.
sannan muka ce haka manzo Allah yake.
Ƙwarai. Mhm.
Wannan a matsayinsa na imami da zai hau kujerar manzo Allah a ƙarshe, ita ma wannan da take wadda take da tsarin sirar manzon Allah yake mata waɗannan girmamawa da muka gani.
Mm. Mhm. Eh. To.
Muka ce kuma duk abin da yake yi ba a banza yake ba, ba da ka yake ba, ba da son rai yake ba.
Eh, ƙwarai sosai.
In huwa illa wahyun yuha.
Illa wahayi. Mm.
To yadda ya girmama ta, aka ba ta matsayin Ummul a'imma, aka ce mata kufan Amirul Mu'minin, ta sha daga kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ba kaɗan ba kuma.
Sosai. Mhm. Mhm. Nisa'una, sayyidan nisa'il alamin. Na'am, manzo. Sallallahu alaihi wasallam. Gashi shi ya rene ta. Allahu akbar. Na'am malam.
Ko da ba ta yi wannan bayanin ba, bal ma in muka tashi za mu iya faɗan wani abu daban wanda zai ƙara bayyana ta sosai ɗin.
Eh. Na'am malam.
Ana kawo mata saƙo a cikin rukunin Ahlul Bait take.
Akramakallah. Mhm. Akramakallah. Mhm.
Lokacin da Allah ta mala'ika zai zo,
Mhm.
akwai riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta menene da ta ba da amsa, sai saƙo ya zo.
Akramakallah. A alaihi ahsant. Mhm. Mhm. Mm. Allahu akbar. Na'am malam.
Wannan ba ɗaya ba biyu ne, shi sa riwayoyi ne.
Mhm.
Allah ta'ala sai ya aiko sallama gare ta ita, ba ita ba, ya aiko sallama ga mahaifiyarta tun kafin ta.
Akramakallah. Na'am. Allahu akbar. Mhm. Ya Allah. Mhm.
Allah yana aikowa, yana aikowa.
Mm.
Haka ashe
Akramakallah.
girmama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke mata akwai dalili, saboda ya ga Allah da kansa yana ihtimami na musamman, yana aiko saƙo na musamman gare ta.
Alaihi wasallam. Allah. Shi kuma Allah ba a mishi ijibari. Allahu akbar.
To idan Allah ta'ala yana aiko saƙon gaisuwa
Mhm. Gaskiya ne.
gare ta,
Mm.
me mutum yake so ya fahimta a nan?
To.
Wanda Allah ke aiko masa saƙon gaisuwa
Na'am. Na'am malam.
na ƙasa ne a bayan Allah, ba na wasa ba ne.
So, akramakallah. Na'am.
Wanda Allah zai aiko da gaisuwa bayan amsa tambaya,
Wannan matsayin gaisuwa yanzu ake yi abin na'am. Allah, eh.
ƙimarta ne. Haka idan muka ce Allah ta yi maganar, Allah ya tambaye ta ilimi, wato tun ya sanar da ita ilimi, sai mata kamar jarabawa, me kaza?
Shi ma, mhm. Eh. Eh.
Ita ce ai kaza, sai Allah ce ga gaisuwa a gaida Fatima.
Allah. Allah. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad.
Malaka Jibril ya zo yake cewa, tana gama amsa ce ga nan malaka Jibril ya zo yana ce min Allah yana gaishe ka, yana cewa ka gaishe da Fatima.
Mhm. Allah ya zo. Allah. A isan mai gaisuwa Allahu akbar. Ya Allah.
Bayan ta yi ta ba shi wannan amsa.
Ta ci jarraba. Mhm.
Kamar da an tambaye shi, ya tambaye ta sallallahu alaihi a wata tambayar kuma don ce me yafi kyau ga mace?
Gaisuwa. Mhm. Mhm. Eh, ƙwarai.
Ko wannan tambayoyin da yake mata yana so ya bayyana iliminta ne da yadda take da zurfin fahimtar abubuwa.
Eh, Allah ta. Eh, sosai. Tsakanin shi da ita ne. Na'am.
Da take cewa mafi kyau ga mace shine kar ta ga wani ajnabi kar ya ganta.
Mhm. Mm. Ƙwarai.
Nan ma meye?
Ya Allah.
Nan kuma Allah yake cewa fidaha abuha, wato jinjina ta musamman.
Mm. Allahu akbar. Ya Allah. To.
Irin waɗannan ba ɗaya aka yi ba, iya wannan ruwa ne suna nan suna nan ana yi. Manzo Allah yakan tambaye ta muhimman abubuwa.
Allah. Mhm.
Makaho ya zo zai zo gidanta,
Ƙwarai.
sai ta ja masa labule.
Mhm.
Shine manzo Allah yake tambayar ta, to na ga ya aka yi kin ja masa labule,
Allah. Ya Allah.
alhali shi baya ganin ki? Ta ce to ai in shi baya gani ai ni ina ganin sa, sannan kuma shi idonsa ne baya gani, ai hancinsa na jin kamshi.
Matsayin imtihani. Ya Allah. Mhm. Ya Allah. Allahu akbar.
Wato ko a bayan ko a gida ne ko makaho ne, tana karantar da mu Mace da namiji ajnabi su san
Mm. Mm. Akwai hijabi. Mhm.
irin ta'amulin da za su yi, a san irin ta'amulin da za a yi.
Ƙwarai.
Ba an hana ta'amuli ba ne, amma a san irin ta'amulin da za a yi.
Gaskiya.
Ai sahabbai sukan je gidanta,
Mm. Ƙwarai.
sun rawaito ruwa, ta yaya za su rawaito ruwa daga gidanta?
Sosai. Kamar yadda kun karanta mana a baya cewa akwai waɗanda sun rawaito gare ta.
Yawwa, ba titi take fitowa ba su ganta su tambaye ta ba, majalisi ne ita a waje su tambaye ta ba, sukan je a mutunce su gaishe ta.
Mhm. Mhm. Allahu. Gaskiya.
To in suka je muna ganin irin wanda yanayin yake.
Mhm. Gaskiya.
Kuma sahabbai suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa har Allah yake kawo tsarin yake cewa in za su yi magana da matan gidan, wai za su alhunna mata'an
Wa alaikum ƙwarai. Mhm. Eh. Fas'aluhunna min wara'i hijab.
min wara'i hijabin.
Allahu.
Mu'amalar akwai ta, amma ga yadda ta kasance.
Eh, gaskiya.
To da ta ce ai shi in baya gani ni ina ganinsa, sannan kuma yana jin kamshi. Allah ya aiko gaisuwa.
Ya Allah.
Da manzo Allah ya jinjina mata da nan, sai Allah ya sake ya aiko gaisuwa ya ce a gaishe ta.
Eh. Mhm, mhm. Mm. Gaskiya.
Akwai ta da tarin ilmomi, kuma manzo Allah tun kafin ya tafi ya karanta da ita, kuma ya yi ta jarrabawa, ya nuna wa mutane ga irin ilmomin da ta sani, ga yadda Allah yake jinjina ga
Gaskiya. Gare ta.
bayananta na ilimi don ta'ayiri da tabbatar da stamp akan ilimin da take da shi.
Gaskiya ne. Malam kenan nan wurin idan muka ƙara faɗaɗa tunani za mu iya cewa to shin Allah ya gaida mutum wanda yake wal iyazu billah.
Ina
Mutumin banza.
ta ina ake samun gaisuwar Allah ɗin?
Eh.
Ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi.
Gaskiya. Allahu akbar sallallahu alaihi
In an gaida wani daban zai ɓoye bai isar ba?
wasallam. Ah, ko alama.
Zai.
Hmm.
Inda Allah ya aiko da wani, manzon Allah zai faɗa.
Eh, na'am malam. Mhm. Ahsantum gashi ana ce mana saura minti 2 mu je hutu malam.
Hutu na biyu?
Mm.
To babu laifi.
Na'am malam.
Wannan dai duk ba mu da dama, za mu zo a hankali ƙoƙarin mu nuna cewa wannan makokin in aka yi ninkin ba ninkin ba ninkin sa a duniyar musulmi, su zama kowa a gidansa ya ka ajiye tabarma ya ce yana makoki, inda ya san matsayin sai da Fatima haka za ta yi.
Muka ba. Eh. Ya sani. Mm. Allah. Allahu akbar. Ah, kenan malam abin ya danganta iya sanin ka da Allah.
Sanin matsayi a shine ce ga wanda yake karanta sirarta.
Eh.
In baka ba wani iya ya sani,
Ya ji sunanta dai wani.
ya ji sannan a iya karanta wani za ga ya yi mata yabo na gasken gaske, amma iya abin da ya sani yake yabawa.
Cewa matsayi ɗaya manzon Allah. Mm. Eh, ƙwarai.
Wani abin da muka faɗa ƙila bai san da su ba, inda ya san su ƙatsan zai sako su cikin yabansa.
Mhm. Ahsant. Mhm.
Wanda ya san iya abin da ya sani a kansa ai zai tsara yaban, saboda ai shine matsayin ta da ya sani, to bisa matsayin nata kuma yake yaba ta.
Eh, eh sosai. Allahu akbar.
To gwargwadon sani gwargwadon girmamawa, gwargwadon sani gwargwadon girmamawa.
Ahsant. Eh, gwargwadon. Na'am. Gaskiya ne. Ahsantum malam.
Wannan shine naka muke so mu ƙoƙarin mu dan bubbuɗe wasu ƙofar mu dan san waye isa ya sani da gaske, amma mu dan ji wasu abubuwa da su nuna mu girmanta a zukatanmu, yadda zukatanmu za su ji
Eh. Eh. Eh, na'am malam. Ahsantum malam. Mu ƙara samun abun nan.
ƙara girmama ta da soyayyarta.
Eh. Ahsantum malam.
Idan an so za mu iya zuwa hutu ɗin, sai za mu mun dawo sai mu buɗe babin da muke son buɗe ɗin insha Allah.
In sha Allah. Na'am malam, gashi ma ana cewa lokacin yayi halinsa.
Na'am.
To malam muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To in sha Allah masu kallo za mu sake tafiya hutu. Idan mun dawo in sha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudummawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa. Muna fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya dangane da tuna da waɗannan kwanuka na shahada ta ɗiyan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In sha Allah za mu koma wajen malam kafin mu samu kira daga su masu kallo. Sannan kuma ana iya turo saƙuna ta hanyoyi daban-daban. Wato ko sauti mutum ya iya yi ya turo ta hanyar WhatsApp ko kuma ya rubuto ko kuma ya kira in sha Allah duka saƙonnin ku za su iso mana idan kuka abun ɗin sai zama an karanta kenan in sha Allah. Muna fatan Allah ya amince mana baki ɗaya. To akramakallah ina ganin kafin mu samu kira bari mu dawo zuwa gare ku. Ban san ko Abuwa akwai abin da za ku ci gaba da bayyana mana insha Allah kafin a samu kira insha Allah.
Na'am, to kamar da muka ce muka dawo za mu duba mu ga in lokaci ya ba mu za mu shiga asalin sulbin maudu'in da muke so, wanda tunda ba zama ɗaya ba ne a matsayin mu fara shi, aƙalla mu ji menene muka damu muke so mu fitar ɗin ne, duk da mun ce tunatarwa ce ta Sayyida Fatima da ta yi a cikin huɗuba da ta yi.
Eh, na'am. Mhm. Eh. Mhm, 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 mhm. Eh, ƙwarai. Kun ɗauko wannan bayani. Mhm.
To muka ce huɗubar ta shahara da
Afwan malam, a nan za mu iya cewa wani lokaci ya an ce huɗuba mafi yawanci dai maza ko limamai ake abana. To amma ita wannan huɗuba kenan ta ita Sayyida Zahra.
huɗubar ta Sayyida Fatima, a Larabawa ya gabata a rayuwarsu an samu kira.
To, malam afwan, ana ce mana akwai kira saman layi.
To
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, da wa muke tare, da fatan kuna lafiya?
Alhamdulillah, kuna tare da Zahabun ina kiran da Lagos, Nigeria.
To muna maka maraba, barkan mu baki ɗaya insha Allah.
Masha Allah, ina yi wa malam barka da wannan fili mai albarka.
To malam yana
ina godiya.
Ina jaje da ta'aziyya wannan kwanuka na da Allah.
jin ku. To ilahi.
Azama Allahu ujurana wa ujurakum.
Muna ƙara samun ilimin sosai a wannan bahasi da ake da wannan abubuwa da ake tabbatarwa da su.
Mhm.
Wanda da yawa al'umma sun fahimta abubuwan da ke faru na wannan shahadar sai da al'umma.
Mhm.
Inda har su kansu sukan fahimci wasu abubuwa, sai dai lokuta da buhohi da zukatan mutane ko kuma mu masu wilaya wani lokacin sai su dinga mai tambayoyin da suna da shubuhohi a cikin.
No.
Misali na ce a lokacin da ni Khalif buɗe wannan ƙofa ɗin shi na a lokacin yawanci haka suna irin wannan tambayoyi.
Mhm.
Imam Ali yake shi yawancin Imam Ali bai iya tsayawa a kan ya kare mutum sa ba. Tun da ana magana shi mutum ne sadauki, mutum ne mai shari'a, to an ka har ya bari aka ɓalla ƙofar gidan shi.
Mhm. Ya malam, nake jin kamar murya tana rawa ko kamar ba a ji sosai ba.
A aji.
Wanda suke jefa da yawa su yawa a zakatun mutane.
To gaba da malam, ko za a sake kira, kamar muryar ba ta fitowa sosai hakan ga, kamar tana rawa.
Akwai bahasin da Ibn yake inda har ya kawo kafin Ibn Taymiyyah yake magana cewa akwai inda Ibn Taymiyyah ya cewa sun tabbata shi Abubakar ba su je gidan sai da wani illa ba. Bal sun je domin su duba su ga akwai wani arziki da ake tunanin cewa sun ɓoye da ita da mijinta, sun ɓoye domin an so daga hannunsa a zo a ba mu buƙata.
Mhm. Mhm.
To duk irin wannan abubuwan za ka ji haka suna ta faɗan shubuhohi a cikin al'umma. Zai nake so su malam da Allah ɗan ƙara wayar da al'umma kan wannan abubuwan da ke faru, domin al'umma da yawa suna sauraron wannan abubuwa kuma an fahimta
Mhm.
Kare ki saƙon koko ya
fatan abu ya
Mhm.
sake, dan yanzu ne zancen yake ɗan fita.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya taimake.
To.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam. To muna godiya sosai malam, Allah saka da alkhairi. To na'am malam, idan na fahimci bayanin nashi a taƙaice, kamar yana so a ƙara bayani dangane da wannan maudu'i ɗin kuma da ita matsayin ita Sayyida, sakamakon al'umma suna bibiya kuma suna jan abin da ake bayyana insha Allah. Dai abin da na fahimci cikin bayanin nashi kenan. Insha Allah.
Na'am. Da gaske magana tasa ce ta ba ta yi ba.
Kawai tana yi tana kakkatsiya ko kuma tana rawa-rawa.
Ban san su masu kula da sautin ko sun iya riskar maganar tasa ba yadda ya kamata, suna iya rubuta mana wannan saboda fahimtar maganar gaba ɗaya yana da ma'ana sosai.
Hmm. Insha Insha Allah. To muna fatan dai su ma ɗin ba su ji abin ba sosai nan.
To
Insha Allah magana ɗin ba ta fito sosai ba. To insha Allah muna fatan ko za a sake kira ɗin insha Allah.
san kiran ne yadda in kira ne mai iya gyaruwa babu laifi, saboda mudakala tasa tana da buƙatar a jita.
Insha Allah. Sosai a ji ta sai ya zama a san ta ina za a shiga insha Allah.
In zai dawo ma babu laifi don ya fito da sautin nasa, in sun ga su gwada kira na gan a tabbatar da ingancin sautin sai a dawo mana da shi mu ji, sai mu ɗora an ya dawo sai mu sake za mu ta'aliki akan maganarsa, amma sai mun fahimce ta yadda ya kamata.
Ahsanta malam. Ba laifi. Haka dai insha Allah. To ba laifi malam, muna godiya sosai.
To muka ce Huɗuba a rayuwar Larabawa
Na'am malam.
da mace da namiji duk ana samu suna yi.
To na'am, ahsantum malam.
Akwai ma littafi guda da aka yi aka ware Balaghatun Nisa.
To. Na'am, ahsantum malam.
Ciki an kawo maganganu da hudubobin mata.
Ahsantum.
Duka mata ne a tarihi aka kawo bayanansu. Da haka ba wai daga kanta aka fara huɗuba ba.
Ba sabon abu ba ne kenan.
Ba yawwa.
Na'am, ahsantum.
A ɗabi'ar Laraba dama ana huɗuba, santo ba wai namiji ne kaɗai ke cikinsu ba, mata suna yi. Sai dai ita za ka ga
To kawai ka aje kenan kawai a ce to mace me kai ta masallaci.
mace da yin huɗuba.
Da sauransu ta yi huɗu.
To wannan ba sabon abu ba ne, ana yi.
To ahsantum malam.
In mutum ya duba Balaghatun Nisa zai ga mata da yawa da aka kawo maganganunsu da huɗubobi a ciki.
Ahsantum malam.
Da haka ta je ta yi huɗuba ɗin. Nan ga bayanin huɗuba ɗin, ko kuma ce riwayar yadda aka rawaito ya aka yi ta je, me yasa ta je.
To.
Wacce tunatarwa ta yi. Da shakalin cewa gafala ta samu mutane musulmi. Sun manta,
To.
sun kaucewa wani abu, sun ƙyale wani abu. Tunatarwa ai ga wanda ya san abu ya manta shi.
Eh, ƙwarai wanda ya Eh, sosai.
Faɗakarwa wanda yake bai gane abu da kyau ba, bai sani ba, a faɗakar da shi abu da bai sani ba. Duk waɗannan abubuwan sun faru ga musulmi. Muka ce kuma ɗan adam ɗin, tunda ɗan adam ne, a rayuwarsa yana buƙatar wannan.
Eh, yana nan matsayin shi da ɗan adam.
Haka in aka ce wani abu ya faru, an yi tunatarwa, babu laifi.
Na'am.
Ban sani ba, kaman wannan mai magana da gaskiya kamata ya dawo mu je, saboda na riski kaman wata kalma ce na riska.
Ya yi bayani sosai. To malam afwan, ana ce akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, to barkan mu da wannan lokaci.
Zaharaddin ne ya ƙara dawowa.
Yawwa.
To mana Zaharaddin ne, to muna maka maratu yanzu ka ji murya ka ta hito sosai.
Yawwa, to na ji an ce kaman ba a jina. Ana jina yanzu sosai?
Yanzu muna jin ka sosai. Bismillah.
Yawwa, to masha Allah. Abin da nake magana shine cewa game da wa'innan abubuwa da suka faru na shahada Sayyida alaihi salam.
Na'am.
Na'am.
To ana jina yanzu?
Eh, muna jin ka, ci gaba da magana.
Na yawwa, to shine sai nake cewa akwai da yawa daga cikin mutane sukan fahimci abubuwan da ke faruwa, musamman wannan basoshi da ake ta a wannan kwanuka masu albarka. Sannan kuma su misali kamar daga ɗaya ɓangaren su ɓangaren mutanen da suke Wahabiyawa, Salafawa, Izala da sauran sukan ɗan jefa wa mutane shakku da shubuhohi a cikin zukata.
Na'am.
Kamar irin lokutan da ake maganar cewa ita shi khalifa na biyu da ya je ya ɓalla ƙofar gidan Sayyida. Sai suke maganar cewa to shi a lokacin ina Imam Ali yake a lokacin?
To. Eh, na'am, suna jefa wannan shubha.
Tunda shi Imam Ali an san shi mutum ne mai ƙarfi da shaja'a. To ya aka bai iya kare haƙƙin iyalinsa ba daga wani ya zo ci musu mutunci? Sukan jefa wannan abun a zukatan al'umma da dama.
Eh, na'am.
Sai su fara nuna cewa ma abu ma bai tabbata ba.
Ahsantum.
Sannan kuma kamar yadda Sheikh Judi shi ma faɗa a asoshin da yake a wannan tasha ɗin na albarka. Na ji ya karanta wani littafi na Ibn Taymiyyah kuma yake maganar cewa shi sun rawaito a ciki cewa shi Khalifa Abubakar sun je gidan Sayyida Zahra, amma abin da suka je sun je su bincika su ga akwai wani arziki da suka ɓoye, ake zargin ta ɓoye ita da mijinta, wai ya zubillah. Sai su anshi wannan arzikin sai su raba shi ga al'ummar da suke buƙata.
Inna lillahi. Allah, suna jan tausan al'umma kenan.
According to yanda shi Ibn Taymiyyah ya rawaito kenan. Dan na ji Sheikh Judi ma ya zo da wannan bahasin a wannan kafa ɗin.
Na'am.
To shi ido irin wannan abubuwan shine nake cewa su wayancan ɓangaren sukan jefa shubuhohi a zukatan al'umma. Wannan al'umma sai su condemn ɗin abun ma gaba, sai su ai abun ma bai tabbata ba, ga abun da ya faru ga sauransu.
Ahsant.
Ma'ana suna ƙoƙari su ɓoye gaskiyan abun da ya faru a gidan Sayyida.
Eh. Ahsantum malam.
To shine nake cewa malam da Allah ya kamata a ɗan ƙara ƙarin bayani ga al'umma domin mutane da yawa suna saurara suna bibiyan abubuwan da yake faruwa. Suna jin gaskiyan bahasin da yake faruwa.
Ahsant. Ahsant.
To wannan shine manyan shubuhohin da suke sa na farko suna cewa ina Imam Ali yake
To muna godiya sosai Malam Zaharaddin.
Yanzu maganin ta fito.
Insha Allah.
a lokacin da abin.
Ƙwarai.
Shukran.
Insha Allah. Insha Allah akwai wani malami saman layi, muna godiya Malam Zahar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da warhaka malam.
Barkanmu dai, da wace malama ce muke tare?
Kiran baya da kyau tun farko.
Ina gaida mai gabatarwa da sauran malamai.
To muna gaisu, muna amsa.
An gaishe ki.
Kuma ina taya Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da sauran a'imma juyayi da ta'aziyya na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya karɓa baki ɗaya insha Allah.
Hususan kuma ina taya jagoran Allah ta'ala ya girmama ladan mu.
Amin.
Ilahi amin.
Allah a tashi lafiya.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Shukran.
Allah ya biya wannan ladan ta'aziyya ɗin insha Allah. Na mala. Akan mutala, to ina ganin za mu dawo wakile ku domin dangane da malam maganar Malam Zahraddeen yawwa daga Lagos tarayyar Nigeria.
Akwai wani? Zaharuddin. Saboda ɗazu abin nan ɗan fuskanta kusa dama shine magana ta sa hakan da na fuskanta kusa, to dama ban ji ta gaba ɗaya bane.
Yawwa. Na mala.
Abin da zan faɗa shi nake so ya fahimta, tunda akwai wasu shirye-shirye da ake tattauna waɗannan shubuhohi, ko kuma akwai wani shiri da an yi bayanin yaya waƙiyar shahadar sai da ta gudana.
Eh. Shubuhohi ɗin.
To shi ne muka ce a nan a wannan shirin shi kuma za mu mai da hankali kan bayyana ƙimata ta ilimi.
Eh.
So da ake misali idan wancan abin ya faru ga ita, sai muka ce ai ba wai dan ita kawai ɗiyar manzon Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam, a'a, sai muke ƙoƙarin ita waye tun daga wajen Allah subhanahu wataala.
Allah silsila.
Muka ga Allah khususan yake aiko mata gaisuwa.
Da gaisuwa.
Haka wanda ake cewa in an karanta yadda shahadar ta gudana ana tattauna wannan, a san to waye ne wannan ɗin tukunna.
To musabbabi.
Wato duk ɓangarorin da muka ce wannan ɓangaren kaman kusan duk shekara ba na jin ba a taɓa shi.
Ana yin shi.
To amma wannan abin da muke magana a zo a faɗi iliminta kuma mu zo mu binciko wani ɓarin.
Eh.
Wannan ɓangaren da yake faɗa muna sane da shi ba tare da za mu taɓa shi ba ne, saboda shirye-shirye suna da tsare-tsaren da aka kafa.
Na'am. Yawa.
A wannan shirin za mu taɓo kaza, a wannan shirin su kuma za su taɓa kaza ne, wasu shirin kuma za su yi kaza.
Na'am.
Duka abin da ya shafe tan ne.
Na'am.
Amma itan duk za mu yi ta ƙoƙarin mu bayyana. Wani lokaci za mu bayyana matsayinta, wani waje mazlumiyarta.
Matsayinta. Allahu akbar.
To yanzu a wannan matsayinta muke so mu nuna ta yadda za a fahimci girman mazlumiyar da aka yi mata.
Allahu akbar.
In muka haska wannan ɓarin na kogin iliminta a duniyar musulunci, wani shirin la'ala an tattauna kuma matsayin ta a cikin da'irar wilaya, wanda za mu yi ishara a cikin cewa shine abin da ga amsa da a taƙaice ba za mu ƙyale, amma za mu ba da amsa a taƙaice ne abin da yake cewa a ƙara haske din, za mu ƙara haske.
Ƙwarai. Eh.
Amma dai abin da yasa ba za mu ɗauko shi da faɗi da wannan ba, saboda ittijahin shi wannan shirin, mawdu'in da shirin yake so ya ƙoƙari ya fitar zuwa ƙarshensa daga wannan ranar har zuwa ranar da za a ranar shahada, mu fitar da wannan gwalagwalan ilmomin na Sayyida Fatima Zahra salamu alaiha a wannan hutubar tata.
Na'am. Na'am.
Amma maganar ina Amirul Mu'minin yake lokacin da aka kai hujumi gidanta a matsayinsa na zakin Allah, Aliyu Amirul Mu'minin wanda ya cire ƙofar Khaibara, wanda ya kashe Amru,
Eh, kamar da wasu suke sa namiji. Ƙwarai. Akarmakallah.
to da su Marhamu, duk waɗannan da ya kara da su ya yada su, ina yake?
Na'am. Sadaukantaka shi dai ma'arufa ce dai an san eh.
Ai shine iskalin ko shubuhar ita ce ina yake lokacin za a je gidan Sayyida wanda mutane ne zai iya bubbuge su.
Eh. Gidan shi. Eh.
Sai mu ce abin da yake faruwa shine
Na'am.
ita Sayyida salamullahi alaiha muka ce ta je ta huɗuba ne saboda me? Tunatar da mutane gafalar da suka yi akan wilaya.
Saboda. Na'am.
A karantarwar ita ma kanta ai an mata maganar me yasa shi Amirul Mu'minin din ba zai je da kansa ba, za ta je ita.
Na'am. Eh.
Sai ta yi bayanin cewa shi Amirul Mu'minin manzo Allah sallallahu alaihi wa ya faɗa kal ka'aba yake, kaman ka'aba ne.
Allah. Tashbih ya Allah.
Shi imami akwai bambanci tsakanin imami da annabi.
Na'am mana. Allahu akbar. Na'am mana.
Annabi Allah zai aiko shi ya bi gidan mutane ya kwankwasa ya kira su su zo su karɓi addini ne.
To akarmakallah.
Shi kuma imami za a nuna wa mutane shi ne su zo su bi shi don su tabbata akan addini.
Eh. Ya Allah. To gafarta mana.
In kuna so wani addinin ku tabbata akai, kar ku kauce, to ku riƙe shi.
Eh.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa hadisin da har mai kawo shubhar ya sani, yana cewa inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di.
Alaihi Eh. Ba'adi. Ya Allah. Ƙwarai.
Idan kuka riko, me ya ce? Sai ce kitaballahi wa atrati. Su a itirar kuma
Na'am. Mhm.
ƙarara riwaya ta zo ta faɗa.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zauna da mutanen nan guda huɗu sun biyar a cikin gidan Sayyida Fatima da aka ce musu ahlul kisa, da riwayar hadisul kisa.
Mm. Ƙwarai. To sai. Mhm. Mhm.
To hadisul kisa tana nan, riwayar tana nan, ta yi bayanin matsayinsu.
An haddade mutanen. Na'am ga ta malam. Mhm.
Duk wannan bai yiwu ba, bai isa ba, sai ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa shi ya yi bayani.
Mhm. Wasallam. Mhm.
Akwai mai kira ne?
Na'am. La, ku ci gaba da bayani.
Ya yi bayani cewa a wajen da aka yi taro na hajji ya yi huɗu ba, ya yi huɗu ba, huɗu uku, har aka zo ƙarshe ta Gadir.
Mhm. To. Mm.
Ba ita ɗaya ce ba.
Duk an kawo cikin tarihi. Mhm.
To wannan kuma kowa ya sani, ko da ko yana inkari ma bai isa ya ce goge shi a littafa ba.
Eh. Sosai.
Ya fito ɗin da ba zai iya goge shi ba.
Sosai.
Sai ya sanya cewa wannan shine nake nufi, in kuka bi shi ba za ku ɓatan ba.
Mm.
Sai ce man kuntu maulahu, ko dai ka ce fa aliyun maulahu ko fa haza aliyun maulahu shine.
Na'am.
Amma menene maula din?
Duk dai an yi ta'ayyini akaramakallah.
Sai ce kafin nan sai ce musu alastu aula bikum min anfusikum, ko alastu aula bil mu'minina.
Mhm. Mhm.
Allah da kansa yake ce mana annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
Ana bil mu'mina min anfusihim. Ƙwarai.
Shine sai annabi ya karɓi ikrari a bakin su mu'minai a lokacin, ya ce alastu aula bikum min anfusikum, suka ce bala.
Mhm.
Sai ce to man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ko kuma fa haza aliyun maulahu.
Fa hadha. Na'am ga ta malam.
Wilayar ya tabbatar musu. Wali kuma shine imami, imami kuma wanda shine muka ce sai da ta yi bayanin cewa shi kalka'aba ne, zuwa ake gare shi sai a tsira, ba shine zai zo ba.
Mm. Mm. Allah. Na'am malam.
Da haka ita za ta je ta tunatar da mutane abin da suka bari na wilaya ne.
To ita matsayin tunatarwa ce.
Shi ba shine zai je tunatar da su ba ku sani ba, ku zo ku a'a.
Na'am akaramakallah. Mhm. Kuma matsayina misali.
Ƙarara, ƙarara.
Mhm. Mhm.
Shi yasa ma manzo Allah ya yi aiki da yawa akan wannan
Na'am malam. Akan tunatar da su, eh.
kafin ya bar duniya, akan tunatar da su ɗin, bal ya ɗora su kasu ƙyale ba kasu mance ba, sun sani.
Mm.
Shi yasa ƙarshen abin da zai yi ma yadda muke a nan, kafin fa ya bar duniya ya yawaita tunanta musu wannan, ya yawaita, ya yawaita, ya yawaita, ba kawai yana a'a, ya yawaita tunatar da su al'amarin.
Mhm. Eh. To. Ya. Ba marra ba kawai. Mhm. Allah.
Shi yasa ma a ƙarshe ce kai ku kawo abin rubutu na rubuta muku abin da ba za ku saɓani in kuna da shi ba ku saɓani ba.
Mhm. Mm. Eh.
In ya bar su da riwayar baki ma wani zai samu zari'a.
Wani zai murguɗa abu. Eh.
Sai ne ya ce a kawo abin rubutu.
Ya Allah.
Na'am, da ba su kawo abin rubutu ba da gangan suka ƙyale su, amma ya damu da wannan abin abi.
Mhm. Allah.
Daga shi da kansa ya aikin tattaro zukatan ya dawo da su kula da wilaya din.
Eh.
Da baya ne shine ita kuma ta hau wannan aikin. Saboda shi imami din ba aikinsa ba ne wannan.
Mhm.
In mutane ba su yadda su bi shi ba, ba zai tilasta musu ba.
Allah. Eh. Mhm, mhm, mhm. Na'am malam.
Amma za a tunatar da su, a faɗakar da su.
Mhm. Mhm, mhm.
Da haka abin da ya faru, Amirul Mu'minin bai je ya yi rigima da mutane su kawo hari ba, ba aiki, bai je kuma ya yi magana da su a masallaci ba.
Eh. Mhm.
Shi ne ya kamata su zo in sun gamsu sun yi biyayya ga Allah da manzon Allah da abin da ya ce musu, suka zo suka yi masa mubaya, to nan kuma ko sama da ƙasa za ta haɗe, in ji Bahaushe, zai sai ya kare musu haƙƙinsu, ya ja su ga tsira a hannun Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Eh. Mhm. Mhm. Allah. Na'am malam. Mhm.
Wannan shine dalilin da ya sa bai je ya yi
Huɗuba da kansa ba. Eh.
da kansa ba, kuma da aka hau hujumi ko ba shi ya kare ba, ita ne kuma don ta bayyana yadda yin wilaya za a bi ta yaƙi akan wilaya.
Mm. Allah.
Wannan shine a taƙaice amsar za mu bayar, Malam Zaharuddin.
Ko kuma akramakallah, ko kuma muce misali ita ta kare don matsayin ta ƙara tunatar da su ko kuma a ce Allahu akbar.
Shine ai aiki tunatarwa ce ta yi aidu, ta je can ta yi, a nan ɗin ma ta zo da aka yi magana ta zo ita ɗin ne, ba shine ya zo ba.
Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Wannan shine ba wai ya gaza ba ne ko kuma ba wai bai ba ne, abu nawa aka bai sa ƙarfin ba, ai gun sa ƙarfin yana da dalili.
Allah.
Ba haka ba ne.
To babu laihi malam.
Insha Allah.
Malam, muna godiya sosai.
Wannan sai a shirin gaba sai mu zo mu fara bayani akan fatawa ɗin insha Allah.
Insha Allah ƙara faɗaɗa. Muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Insha Allah.
Da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana, muna fatan Allah ta'ala ya kai malam gida lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Shukran.
To masu kallo, a nan shiri ɗin ya kawo ƙarshe. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya. A madadin ne gabata da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.